Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan hili namu na muhawara akan zancen ƙasa. Kamar yadda kuka sani, a cikin sha'anin zancen ƙasa, lokaci zuwa lokaci mukan gayyato 'yan ƙasa saboda a tattauna akan sabuwar tahiyar ƙasar mu Nijar da kuma irin ayyukan da ake ƙoƙarin shibkawa na alheri saboda bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar al'umma. Dangance da haka, a yau ɗin nan, kamar yadda kuka gani, muna nan a kan gandari na wato nan bayan ruwa, gandari na Sagiya Amon muke a kan shi a nan tare da babban darikita na kamfanin wato gine-ginen gandari na ƙasa, cewa da kamfanin Onaha, cewa da
Colonel Bilali Alhaji Gambobo.
Colonel Bilali Alhaji Gambobo.
Alhaji Gambobo.
Haka zalika muna tare da babban masani akan sha'anin noma, sai ka gabatar da kanka.
Ni Professor Mamman Tarno.
Professor Mamman Tarno. Muna tare da mai martaba Sarkin Junju, shi ma kun sani shahararre ne, ƙwararre akan abin da ya shahi sha'anin noma da kuma irin ƙoƙarin da yake badawa a kai. To tare da su ne idan Allah maɗaukin sarki ya da za mu tattaunawa akan fusahar nan da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya bullo da ita ta ƙoƙarin gina babban gandari, wato tsari na babban gandari wanda yau wata da watanni kamfanin Onaha yake yawatawa a cikin jihohi gaba ɗaya na ƙasar nan a wurare daban-daban inda aka ga cewa in an kai wannan gandari to za a bunƙasa noma. Ana gudanar da ayyuka na gyaran hilaye na yin waɗannan gandarruka. Don shi muka zo a nan saboda gani ya kori ji, in ji Bahaushe. Kamar yadda kuka gani a bayana, aikin ana nan ana yi. Amma bari mu ji ta bakin shi shugaban kamfanin na Onaha da farko ya muna fashin baki daga ina aka taso, yanzu kuma ina ake a cikin wannan aiki.
Na gode Bizo. Tunda Allah kama ranar wannan wanda muka sake wata muhawara ta biyu tare da ni da Sarkin Junju akan abin da ya shahi wagga program na President General Abdurrahman Tchiani.
Na'am.
Kuna tune wani lokaci kun taɓa neman mu akan zancen an yi, president ya yi announce ya ce za a fara aiki, ina aka kwana.
Na'am.
To, na a zamanin nan ne na muku falla-falla abin da yake gabanmu, yanayin abin da yake gabanmu, abin da za mu yi. Bi iznillahi yau Allah ya kai mu ranar wanda muna iya magana Akan ba mi za a yi ba, ina ake.
Insha Allah. Ina ake. Na'am.
Voilà. Yanzu an ka ɗauka a duk faɗin Nijar, region guda takwas, babu inda ban mu da équipe da take nan tana aiki.
Kamar irin yadda muke gani.
Kamar inda ka gani nan a baya.
Na'am, na'am.
Wani gu muna da gu biyu, wani gu uku, wani gu ƙarami dai takadari biyu ne.
Gungu biyu na aiki.
Gungu biyu biyu na aiki. Kamar tunda aikin da fari kala biyu ya rabu. Da kwai wanda za mu tasa gandari gandari wannan wanda suka lalace fil azal, wanda ba su amfanin komi, dukkansu sai an tasa su. Kuma a kusansu muna sabbin aiki.
Na'am, na'am.
To, kenan an ka kama daga inda muka fara, Difa muka fara, muka yi Zinder, muka yi Maradi, muka komo Gaya, muka yi Niamey, Tillabéri, muka tahi Tawa, Agadez.
Na'am.
Donc, da Dosso. Donc, kenan jiha guda takwas, ko ina muna nan muna aiki. Inda muka fara, kamar inda na gaya muku, Difa ce. Difa mun fara, mun kai ma inda aikin ya huce, mun ma ƙara shi, tunda har mun kai 130%, wajen da 129% a lada. Don ka da damuna ta zo, kowa ga abin da ya yi. Me wanga abin, lalle abin da Allah ya aiko a hannu biyu ake ɗaukar shi. Tunda yanzu déjà mu mun koma aiki. Mun kai actuellement a yanzu dai zancen da nake ma a Difa, mun kai gandan muna nan muna tasa shi wanda ya samu abin da kuma kusan shi mun fara sabo. Tunda shi ma sabon ya yi nisa tunda wanda damuna shi ana nan ana gyaran shi.
Kenan wancan wanda damuna ta
Actuellement duka mai so yana zuwa ya gani. Kamar ni da kullum abin da nake ce ma, Mu aiki da muke a buɗe yake. Dukka mai so ya je ya gani. Ba wani kamar nan ne. A yanzu tashi muka yi, kuka ce kuna son Ku zo nan Ba wani shawara da aka yi kuka ce a zo ko?
mu zo nan. gani ba. Mu nuna ma jama'a su ga.
Kuka ce a zo ko?
Kwarai.
To ba yanzu da aka zo an todo sana aiki, an todo aikin za a yi.
Sosai, kuma muna Lahadi fa.
To.
Yau ranar Lahadi ne, kowa yana hutu amma su suna ga aiki.
Babu matsala. Mu aikin dama lokaci so muke mu yi redukin aiki, tunda gandari kamar yanzu eka wanda manoma wanda suka san harkar noma, an aka ce ma yau ana iya tasa eka 100, 160, 200, tunda duk yawancin gandarin namu haka ne. Da kuma ma masu 400, dan an ka ɗauka tula a yanzu ma 360 da muke nan muke neman mu tasa nan da nan. Abu ne wanda zai ɗauka muku lokaci na musamman, lokaci mai wuya. To tahiyar ta yanzu ban mu da shi lokacin. Kenan duk a lokacin da muke, duk abin da ke iya ƙara mu lokaci, an ya zamana kayayyakin aiki ne, in ya zamana mutane ne wanda za mu ɗauka, wanga ya zo ya sa aiki da safe, wanga ya koma da maraice, yi zami. Tunda wannan gandarin yau da aka ba mu shi, ban iya gaya ma lokaci wannan, na san bai huce ba, bai kai ba wata 2 da aka ba mu shi mu zo mu fara aiki.
Na'am.
An mun ƙare, an kuna dama za ku kewaya ku gani. Zancen yaushe za a ƙare ne.
Insha Allah.
Don kenan wanga gandari yana cikin gandari, gandari, gandari wanda muka fara aiki a dukkan jihohin Niger.
Na'am.
Voilà.
To madalla. Kafin mu sake dawowa gare ku, bari mu ta bakin Malam Tarmo. A matsayin ku na manyan masana waɗanda ku ne ke horaswa a dangance da abin da ya shafi harkokin noma da menene, wani kallo kuke ma shi wannan tsari da kuma irin yadda kuka ga aikin yana gudana a yau?
To, na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na gode maka bizo da kai mini da abin da na samu ga gayyata, kuma da kai mini wanga tambayoyi. Da farko da war za in dan gabatar da kaina, saboda ɗazunan ka ce ni al malamin noma, Malamin gona ko?
gona.
A'a, Ni masanin tattalin arziki.
Masani dai. Tattalin arziki ne.
To kuma bisa kan wannan abin yana dole ne mai kalli noma da kiwo, kuma da duk wani aiki dai na tattalin arziki. Shi kuma noma yana gaba a bisa kan tattalin arziki. To kaji dalilin da ya sa dai nike nan gurin.
Na'am.
Amma ni ba agronom ba ne.
Na gane.
Ni ba agronom ba ne.
Masha Allah.
To, bisa wannan aiki na da wanga colonel suke yi, gaskiya abu ne mai mahimmanci. Mu can dama muna faɗi, muna cewa duk lokacin da aka bar noma, aka bar kiwo, to ƙasa ta shiga cikin mummunan hali.
Ƙwarai kuwa.
Kuma tun da wanga Allah ya kawo mana wanga magabata, tunda Allah ne fa yayi ba wani ba.
Sosai kuwa.
Ƙasa ga kowa ya gani mun bi hanya, muguwa hanya ta duka ƙasa, mun zama mabarata. In ka je bironka kana aiki, har ƙwanƙwasa maka ƙofa ake. Kuma in ka huto sai ka gani mabaraci ne. Kuma abin nan ya yi ƙamari har mutane suna zuwa ƙasashen waje suna bara. Huskan ƙasar ga ta lalace, Darajar mu ta zube, Suna ya ɓaci.
Ta lalace. Suna ya ɓaci. Ƙwarai.
To amma yanzu tun da Allah ka mana wannan magabata suka gane da mahuta bunƙasa noma da kiwo, mu sai mu ce alhamdulillah.
Ƙwarai.
Kuma mun gani yanzu mun ji wanda yaunin aikin ga ya zo ga hannun shi, ya faɗi dukkan cikin ƙasa, ba nan Yamai ba ne kaɗai, dukkan cikin ƙasa aikin ga da ake yi kenan.
Ƙwarai.
Ana tada gurin da ya lalace tunda magabata wanda suka shuɗe, kama su Kunce, sun nuna hanya.
Su suka nuna, ƙwarai kuwa.
Su suka fara nuna, suka ce kun ga ga yanda inda za a bi. In an kuka bi ga hanyar da muka nuna muku, to za ku tsira, ƙasa za ta tsira, ƙasa za ta ci gaba. Tahiya na tahiya, ya aka zo duka wannan abin duka aka maida shi hura. Saboda muna sauraron mugayen mutane masu zauwa daga wanda su suna da wata manufarsu, sai su zo su ce mana kaza da kaza, kaza da kaza, haka bai yiwuwa, haka bai da kyau. Kuma muka bi shawararsu, kun ga inda ta kai mu.
Harka ta lalace.
Mun gode musu yanzu da suka gane, kuma inda guri ya lalace, inda ake noma na zamani, inda ya lalace, yanzu ana nan ana tada komaɗa. Kuma hallo ana neman gurare masu kyawu, hallo su ma yanzu ana kawo su ga wannan matsayi, yanda 'yan ƙasanmu za su samu ƙarhi, surtout wanga me ake ce musu samari.
Su ma yanzu su komo, masu so su zo, ga noma, ga hilaye nan, kowa ya zo ya yi aiki.
Insha Allah.
To ni a gani na bisa kan wannan, ni a lissahi na, ni dai abin da hankali na bani, kuma abin da muka gani ne a rubuce, duk ƙasashen da suka samu suka Suka ci gaba, to da noma suka dawama.
Ci gaba. Suka Ƙwarai kuwa.
Eh, suka dogara. To ina tsammani mu ma in muka ci gaba da haka, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, a ci gaba ana yin roƙon Allah, ana roƙon Allah, in ana yi, in Allah da noma zai Eh, ka noma shi zai hudda mu daga cikin matsala.
A mai da hankali ga aiki kuma. Insha Allah, Allah ya taimake mu. Mai martaba, mun sani dama idan aka ce sha'anin noma, sarakunan gargajiya a can dama su ne gaba. In dai an ka ce ga wani babban gona ko wani babban gandu, za ka ji an ce na sarki ne. Kuma mun sani kuna gudanar da noma. Amma cikin wannan sha'ani na babban gandari da shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya zo da shi, wani kallo kuka yi yanzu? Yau gashi muna bisa kan inda ake gudanar da wannan gandari, mun gani da ido aiki yadda yake gudana, yadda yake tahiya. Wani jawabi gare ku akan irin yadda aikin yake?
To, bismillahir rahmanir rahim. Ina muku godiya da shi baban namu da shi Lieutenant Colonel DG na Onaha da ku da kanku da muke nan tare don mai mutane bayani bisa kan abubuwan da ke ga faruwa. Maganar da aka da bisa kan wanga zance shine shi mai girma mai daraja General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban kasa na wanga lokaci da muke ciki, wanda ya tsaya ya yi nazari, ya yi tunani mai zurhi, ya ce kai, ana zancen refondation. Tunda mun kawo zancen refondation, mu fara développement à la base. Développement à la base shine zancen noman na da mun rena, saboda ga kuma ce monde rural ɗai, harkar rayuwa ta karkara, Karkara ɗai za ta ɗauki kashi kusan 80 nan Nijar.
Karkara.
To wannan kashin da za su ɗauka shine shi mai girma mai daraja ya ga ya kamata abun nan al'adarmu da mun ka gada ga kakin nan kakin ne, ganda yake haɗi mutum ga ya raina gadon shi, shine mu koma ma noma.
Sosai.
Ganda duk ci gaban na kowace al'umma sai ta iya ci da kanta. To kuma akwai abubuwan da ke bashi takaici ga lokacin da aka lillike mana iyaka, ƙasar ta shiga cikin wani hali wanda dole dole kai sai mun san ciwon kanmu, mu koma ga noman nan da an rena. Shi ne ya yi nazari, ya yi nazari, ya ce to zai ɗauki noman nan kan kashi biyu. La grande irrigation, ya dibi mutunan da ya ga ya cincinta ya naɗa shi, wanda ba dogon turanci ba ne, résultat ake so. To da za a fara, ai an yada, an ka ce ba zai yi ba, ina ga kuɗin yin shi?
A gani a ƙasa kawai.
An ka ce ina za ku samun kayan aiki? Mu babu irin interpellation da ba gaya muna ba. An ka ce wannan bai yiwuwa. To yau a shi a bincika me an ka yin, ai an gani a ƙasa. Kuma ga munan muna tabbatar su kun yawo cikin ƙasa. Kai, abun yana da zahi. Magabatanmu na yanzu suna son su ga ƙasa ga ta ci gaba, amma mu ne mutanen da ba mu san me muke so ba. Ku diba gani faɗin girman ƙasar Nijar gaba ɗaya. Nijar girmanta miliyon ɗaya da jika da hana ce jika miliyon ɗaya da 267,000 kilometer kare faɗin ƙasa.
Da dubu ɗari biyu.
Ana samun eka na noma, eka wanda ake iya noma da shi, 10,940,000. Wannan eka ne na noma kenan, kusan miliyon 11 na eka na noma da ake samu Nijar. To zan tambayan ka, muna da ruwa ta ko'ina, mun sha kawo misalai, akwai tabkuna gare mu, akwai ruwa na ƙasa gare mu, muna da Isa wadda ke da hannunta na dama kilomita 550, yankinta na hagu kilomita 550. Muna da kamar Lac Chad da sauransu, muna da gulabe kamar gulbin Kaba, gulbin abin da sauransu.
Maraɗi, Gulbin waye ga sunan.
Duka wa'annan da su Majiya da su tabkuna, manyan tabkuna da a gare mu. Yanzu an ɗauki wanga nauyi an ba Onaha. Ashe a gani ga yanzu Onaha mai ta yi. Kai, ko baka son mutum, ko baka son mutum, kaga abun na a ƙasa yau mutane na nan suna sa albarka noman da an kai. Mu ganau ne, jiyau ne, mun gani, muna da hujjar da za mu sa mu ce mai girma mun gode, saboda in talaka ya samu kwanciyar hankali, sarakuna sun samu kwanciyar hankali, ƙasa ta samu kwanciyar hankali.
Sosai kuwa.
Wane guri ne ake so a cimma? Gurin da ake so a cimma shine an yi nazari ga shekarun baya can lokacin kakin mu, alimentation de base, ga menene al'ummar Nijar ta dogara ga abinci? Shine haci. To yanzu yan canji yanayi ya kawo hacin wata 9, wata 3 yake yi. To yanzu shinkafa ta zama alimentation de base, abinci wanda ko ƙauye ba ko ba ne shine ake ci.
Ita ce yanzu ba. Shi ake ci.
To shine shi mai girma ya ɗauki wannan nauyi ya ba Onaha.
Kuma ya mika ta ga hannun soji, wanda ga lokacin hirar da mun kai na cewa ne in aikin ka bai kyau ba, ka ci amanar CNSP. To yau gashi a ƙasa, sai dai mu ce mai Allah ya biya shi, ya riƙe amanar da an ka bashi.
Haka ne.
Duk gandarun da ake gana ana noma, ku ɗauko daga Gaya har zuwa Difa. Difa ɗai ana samu wurin eka miliyan 2. Ai ban da Lac Tchad akwai Komadugu Yobe. Daga dajin mai ne eka nawa akwai na noma? Mi ake noma Difa?
Cuvette ba.
Shinkawa. Ana noman shinkawa har ta hita hankali. Ana neman shinkawa mai yawa, ana neman tattasai mai yawa, akwai kihi mai yawa. To duk wannan shi aka kira economy. Ba ni ba economist ba ne, tare muke da ubanninmu mai tattalin arziki ne na ƙasa, wanda gurin shugaban ƙasa kai kowane ɗan Nijar ya ce shinkawa da ya yi ƙarfin shinkawa da zai ci gidan shi. To an ɗauko hanya. An ɗauko hanya. Yanzu duk gandun ga da an ka gyara, in Allah ya gwada mana an gyara su, an yi sabbi, to in Allah ya so ya yarda, zuwa lokaci kaɗan ba za a koma sayan shinkafa wata ƙasa ba, sai dai daga nan a ɗauka a kai shi mu fara exportation in Allah ya so ya yarda.
Insha Allah. Insha Allah. Colonel, Lieutenant Colonel Gambobo, bisa ga tsarin yadda kuke gudanar da shi wannan aiki a yau, waɗanne irin matsaloli kuka fuskanta waɗanda kuke ganin watakila idan aka dafa muku aikin zai gaugawa a samu a cimma guri?
Ok, na gode Bizo. Kafin in zo kan matsaloli, ina so in ƙara bayani kan abin da Sarkin Junju ya faɗi. Ɗazu a cikin hirar shi da kwai abin da ya faɗi wanda ya kamata in ƙara bayani a kan shi. Duk faɗin Nijar ko ina muna nan muna aiki. Mai labari tabbatatte shine da kwai gandari-gandari da mun ƙare aikin ma.
Na'am.
Wanda an ci amfanin su déjà na hwari.
Amfanin hwari an samu.
An samu. An ka ɗauki kakin Kasama. Kana gani dai a cikin réseaux sociaux yana nan yana yawo, ana shinkafa ta Kasama, ana wani buhu da na Kasama, ta wannan gandarin da cikin Grande Irrigation ce ta gyara. A kashi abin da na hwari, mise en valeur ta hwari da suka yi, a taƙaice sun samu ton wajen 350.
Na'am.
A mise en valeur, tunda dama sa na hwari mine ne, ya yi ba ya yi ba, tunda ya kawo gardama ma, tunda da hwari an ce wata mun yi retard na wata guda, est-ce que ya yi ba ya yi ba, na ce ku yi. A yi essai a gani, an yi so abin da muke iya kama mu kama.
Na'am.
Mamaki na biyu, a Jambali yake a Maradi. Wannan yanzu dukkan wanda yake Maradi, wanda ya yi san labari yana iya zuwa ya kama muku wannan labarin na abin nan. Ekal gaba ɗayanta da rijiyoyi muka yi, kuma da énergie solaire. Da rana ce muke Ba, mai aiki da rana ce.
Forage na mai aiki da rana.
Mun kawo wuta sabida harkar mashin tana yiwa gobe abin su ya kai inda zai kai a ce an samu matsala, ba a fata. Me duk da wannan an kawo wutar ita ma. Da mu da ingénieur rural wata a Décembre wannan mun tafi mun yi réception technique da ita da Difa. Su yanzu su ma zancen da nake ma, dawal masara aka jibka a duka eka, eka ta kusa 180 eka, duka gaba ɗaya dawal masara muka sa. Yanzu dawal ta kai inda ta yi ɗiya, ta yi komi. Yanzu nan da wata guda muna tsammanin za mu ga abin da za ta ba da. Amma gaba ɗayan shi fat.
Fat masara an ka sa.
Cikin masara aka sa. Gaba ɗayan shi
in Allah ya sa albarka, masarar su ta hito kuma shi ma za a ga sauƙi.
Tarihin périmètre na Jambali da usuli da aka yi shi, rijiya 24 aka yi. Rijiyar na 24 ba mai aiki. Ba wanda forage muka tarda yana yin aiki.
Duk sun lalace.
Duka dama périmètre bai taɓa amfani ba ma, an kana so ka sani, ka ji zancen inda yake.
Da ma aka yi shi Subhanallah.
da ma aka yi shi bai taɓa amfani ba. Kuma da muka zo yanzu yawanci taba suke shuka. Ka san taba ba ruwanta da ruwa da yawa. Wannan taba dai ta shanshami wannan ita suka yi zaman yi. Yanzu da muka zo gyaran ta, muka gyara, aka gyara, yanzu coopérative muka yi organiser su déjà, na ce ma première mise en valeur déjà an sa ta, yanzu nan da wata guda muna sauraron mu ga abin da za mu samu a ciki. An ka ɗauki Difa, bayan malgré ambaliyar da aka yi, da kwai inda suka yi amfani Na shinkafa suka samu. Kuma rihin asirin aikin Difa, Allah ya ruha mu asiri, Allah ya ruha Difa asiri. Wannan aikin shi ya hana Difa ruwa bana ya cinye ta. Wannan ba ni na faɗi ba, gouverneur kin sai faɗi da bakin shi.
Aikin da ya ONAHA ta yi na gandarin.
Shi ya rufa wa Difa asiri.
Sai ya kare garin.
Ya kare garin, bai samu ba ambaliya ruwa ya yi. Lalle mu ya ɓata mu aikin da muke, me ya gaba ya tafi daji. Wannan ba ni na faɗi ba, gouverneur ya faɗi da bakin shi, kuna iya tabbatawa a cikin visite da ya je ya gwada muku. Kuma dama abin a réalité da muna aikin ma mun ga yanayin abin, alamar wanda shi ko aikin ma da ya gyara garin, aikin da hwari bai ma cikin aikin. Daga baya ne da muka je sur place muka gani muka ce a'a, wanga digue ta béton wannan, ta sharan wannan ya kamata a yi ta. Ita Allah ya rufa mu asiri muka yi, kuma Allah ya rufa garin asiri, ta rufa wa garin asiri, ba a samu ba ambaliya kamar fiye da yadda ake zato.
Masha Allah.
Tunda dam biyu ya kai, ya fashe a Nigeria, a Maiduguri. Dukkan ruwan shi ya zo Difa.
Ya zo. Haka ne.
To, lalle mu, tunda aikin da muka yi, an samu 'yan kokurai, abin nan, kurakurai, ba ma ce ba ruwa, me Allah ya rufa mu asiri, muka yi mana. In ka ɗauki bande kin Gaya, digue kin nan da aka yi ta kilo 30 da 'yan kai, 30, 37 kilomètres wannan. Gari 19 suke le long de la digue, duka tsawonta. Wannan garin a nan da shekara 20 da ta wuce, ba wanda ya taɓa yin noma na damuna. Daga ruwa, an fara ruwa, abin nan, fleuve ya cika,
ruwa sai ya ba gonaki.
Ya ba gonaki, tilas za su tashi su zo neman inda za su zauna wajen cikin Gaya, inda dai za su samu su ɗan Sai ruwa ya janye.
can a tudu kawai. Sannan su dawo.
Bayan ruwa ya janye ma, kaga ai yanzu ana kiri ko? Kiri abin nan Gine na ake ce mata, ruwan Gine da yake zawa ko? Shi ma sai ya zo ya huce. Tukun za su koma ƙauyensu, ruwa yana janyewa suke noma. Me bana Allah da yin shi, ba wanda ya fita daga garin shi, kuma duka sun yi shinkafa ta fitar hankali. Ku kuka sa documentaire da kuka aika ya je ya kawo muku, kun sa shi a télé, kun gani ku da kanku abin da ya ba da. An ka ɗauki bande kin Magube ne, an ka ɗauka har ka je Bumba, har ka koma dai Gaya. Da kwai manoma wanda muka yi encadré, wanda projet Chaîne de Valeur ta ba mu yaunin mu tafi mu kula da su, mu ga abin da suke yin, mu yi encadré, tunda shi ma aikin mu ne. Mu yi
a ba su horo, a bi su sannu sannu.
Mu gwada muku ga abin da yake yi, ga wanda bai yi a tana. Wajen eka 3,400 aka yi shinkafa bana a kanta a cikin damuna. Gonarsu ce, muka yi projet Chaîne de Valeur da shi ya ba mu wannan yaunin mu je mu yi encadrer su, muka kwatanta musu da shinkafa tana yi, duka bana shinkafa suka yi.
Na'am.
Donc a cikin wanga tahiya, jin daɗi biyu ne. D'abord, dukka gandari da bai yayi muna nan muna tasa su, ana ƙarawa, an nema wa mutane aiki, wanda da ba su da aiki kenan aka yi sabbi ana ba su. Wanda da suna yi bai yayi, an gyara musu gunsu suna yi. Kuma daɗi na biyu shine a cikin tahiyar an kwatantawa da duk talakawa da yake so ya gona ke a ko ina kana iya abin da kake so. In shinkafa kake so tana yi, kar kowa ya kawo, tunda aka samu aka samu shinkafa.
Ƙwarai.
Don a da ko a cikin mafarki mutum bai iya tsammanin wannan. Duk abin da kake so, in dai da kwai ruwa, in dai da kwai wanda za su kwatanta muku wanda za ka yi, ana iya amfanin da ake so en fonction da abin da yanayin gun. Tana yiwuwa yanzu, for example, ɗazu muna hira abin nan, sarkin Junju ya ce inda da kwai gishiri ba shinkafa, haka nan ne. Tunda mu ne ya kamata mu tabbata ke nan gishiri ne, kenan wani abu ake iya yi ba shinkafa. Kuma wani abin mu ne muke iya yin shi. Kuma abin da tahiyar da muke tahiya yanzu, ba wani zancen kwatanta ma ne za mu yi mu ce wanga abin yana yi. A'a, mu ma a kusa muna da eka ɗaya ko biyu wanda mu muke yi. Tunda ai a kasan mu ma.
A aikace kuka gwada mu mutane.
A aikace. Mu san abin nan, directeur régional na ONAHA yanzu babu zancen zama a biro. Kai aikin ka, ka kwatanta mutane da ake noma ko? Ba a ɗakin ka ba ko a biron kake cewa a kira ma wani ga abin da yake. Mun baka hili, Mun baka duk abin da kake so, da engrais da komi da ma'aikata da komi, kana gindin gandari. Kana da ekokinka gashi a kwance, in ka ce tattasai yake yi, ga tattasai na yana yi, ku je ku yi. In bai yayi naka ne ba, an ga bai yayi kenan ba ka cewa mutum je kai tattasai bai yayi.
Ba shi ba.
To yanzu shi ne yasa wannan tahiyyar ta sa yanzu a kasan mu da fara muka yi shinkafa. Yanzu na biyu ya ce mini abin da ya yi mahimmanci alkama. Yanzu alkama, yanzu mun mai da alkama.
Can wurin.
Kuma daɗin irin wannan abin da kwai témoignage, duka wannan zance da nake muku, zancen da ku kun je kun yi rahoto ne.
Akwai shaidu da yawa.
Zancen rahoton ku ne nake gaya muku.
Kwarai kuwa.
Da kwai abin nan, masu gida da yawa wanda ɗiyansu suna Libi, ɗiyansu suna Lome, ɗiyansu suna Benin. Wallahi su suka komo suke noma wannan. Tunda wanda ya yi samun shinkafa a Kasamba, ɗan shi a Libi yake yana shinkafa, ya komo mishi shinkafa a Kasamba.
Masha Allah. Fasahar da ya koyo can ya zo ya aikata ta kawai.
ya zo, ita ya zo Yana ya muku témoignage cikin abin. Tunda zamanin da ku je koyi rahoton ku ni ban ma sani ba. Sai da ekip kin tana can da suka kasa samun gun suka kiraye ni. Ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, nace ba dama shi muke so. Kal kaman shawara an ka tashi tahiyar ka aikin ka ne, ba ni ba na biya ka, ka je ka yi kuɗin ka, ku kuka san hanyar da kuka samu kuɗin ku, ku je ku tabbatar da abin da aka yi. An muna da laifi, ku gaya mun mu gyara. Da abin da yake tahiya, abin da bai yi, mu gyara shi.
A gyara ba.
To, don kenan kaga tahiyar wannan. Ɗazu ya zancen kuɗi. Duk abin da rai yake so, duk abin da shugabannu suke so, sai a sa kuɗi share guda. Tunda kuɗin ma neman shi ake. Kuɗin ma hanya ake sawa na neman kuɗi. Lalle noma ba a yin shi sai da kuɗi. Mai noma, abin da ya yi noma, niyya ta shugaban ƙasa.
Kwarai.
Ita take noma. Tunda duk inda za a nemi abin da ya kamata a sakin sai an nemo shi. An dai shi ya sa bakin shi, shi ya ce sai an yi.
Kwarai kuwa.
Ita ce muke tahiyar wannan. Hali yanzu ba wani wai gungun kuɗi ba ne aka zo aka ajiye mu. Me duk abin da aka ba mu shi muke sawa mu yi gaba. Kuma kullum duk da ba duk da muka matsu da harkar kuɗi, wallahi an muka kajajen mu suna nema mu kuɗin hanyar da za su yi su ba mu kuɗin mu je mu.
Na'am.
Shi yasa kake ga aikin tun da ya fara Taɓa tsaya ba.
bai tsaya ba. Kwarai kuwa. An riga an sa himma.
Damuna kaɗai ta tsaida mu, shi ma ko damuna ta bana sai dai kum rabbani.
Alhamdulillah.
Allah kaɗai ya san tun da a rayuwar mu dai ta nuna, ni na tabbata da mutanen mu a yanzu dai Nijar ba wanda ya taɓa ganin damuna irin ta bana.
Sosai, sun ba da shaida haka nan, shekaru aru aru.
rayuwar Shekaru da asu.
Na'am.
Don kenan wagga tahiya ta neman abu biyu ne, ta neman 'yancin ƙasa akan abinci, kowa ya nema ya ci abincin shi yayi. Tahiya ta biyu ta nemawa mutane aiki.
Kwarai.
Dukkan wannan zance kun da muke nan muna yi, ai ba zuwa ba muke, na talakawa ne. Dala an da yawa da inda ake yi da ya sa hira da ban na taɓa yi muku zancen. Da shi ma wai mene ne? Jikka ce kowa ke badawa akan abin da kin shi, akan dan teran kin shi, jikka 4 a eka. Da shi muke kula da ruwa an yana zawa ko bai ya zawa. Da shi muke kula da fonctionnement kin gaba ɗaya périmètre kin, da shi ne ake yi. Wannan zancen ko 10% bai ya kaiwa ta kan diyar da muke sawa a cikin périmètre, aikin mu ne. Gwamnati tana biyan mu. Kenan shi wannan abu zancen shi kenan gwamnati yin shi ne take fi sabilillahi.
Kwarai.
Wanda aka yi garin su inda aka yi gandari aka ajiye wa mutane gandarin shi, su suke cin amfanin gandarin. Tunda su ne da su da ɗiyansu suke cin amfanin gandarin. Me matsala da ni masiha ma zan ce mata, tunda ba matsala ba ce, matsala abu ne wanda an zo aka zamana ana iya samun sulhu nan da nan ko. Mai masiha sai an sha wuya kafin a fita daga cikinta. Ita ce kallon da su 'yan coopérative suke wa gandan. Tunda har yanzu a cikin ƙwalluwarsu gonarsu ce, gonar uwayensu ce, gado suke iya yi, kuma suna iya hana kowa ya abin da ya ga dama da sunan kayan gwamnati ne. Kuma wagga tabi'a koya suka yi. Koyarta suka yi. Me ni abu guda ne nake so in yi profiter da cikin wannan hira da an duk hira da ake yi, dan in shaida muku. Dukkan mu fil azalkin mu da muke aiki yau da shi shugaban ƙasan da ya ce ai aiki da mu wanda aka sa, ba gidanmu ba muke wa aikin wannan.
Ƙasa ake wa.
Ƙasa ake wa. Abin da ya sa ƙasa ake wa, don ko ina gidanku ne, an kai ɗan ƙasa ne. In ka ce za ka zaɓa ka ce kai wannan gun naka ne, na kuma dama uwayenku a tun zamanin kwanci an biya diya. Tunda ba wanda aka amshi ƙasar shi wanda ba a biya mashi ba diya. In kakanninku sun ci diya, kai.
Kai gadon gun ne kai, kuma gwamnati ta zo ta sama abun bai yayi, sai ka ce tilas sai mun zamana mun yi abin da bai yayin shi kake so kai kai.
Ba shi wa.
Ina tahiya za ta tafiya?
Tahiya ba ta yi.
Inda yaƙi ne muke dan mu ce a mun zo, kamar yanzu nan mun zo sa gyara mun, a mun zo mun gyara mun ƙwace ka, ina da ƙani a can bai aiki, zo kama nan, kana iya gaya mu abin da ka ga dama dai, ba shi ba ne muke yi. Wanda dai yanzu in ka ɗauki misali na wannan gun, shekaran jiya ina wajen wani wasu sabga ma abin nan mayor na santar da ya tunkani da wani zance, an kawo ƙara na ana tasa gandari mai duka perimeter kin ina nan ina kashe su, ina yin amunakin su.
Ana can kuna.
Ya ce a mutane wai su suna nan suna a kal aje an saka an kare, bai yiwuwa su samu hilin su. Na ce mai to da dole fason muna da list redevance. An kace aikin gandari kake, kowata are de compte an muka kare abin nan da sunanka, ga sunanka, ga eka da ke gare ka, ga abin da ka ba diyar gwamnati, ga abin da ka ba da kuɗin gyaran gandari.
Ga abin da ka zuba. Gyaran gandari.
Wanga abin safe ya yi shekara 20, kowa sunan shi yana jikin wannan liskin. An san eka da mutum ke gare shi, an san abin da ke gare shi. Kenan don mu tasa mu sake gyara su, don tunda tasawar da muke matsalar ba ma komai ba ne zaka zo ka zauna kana gaya mutane an gare gare mu da gwamnati ta ba mu.
Gyara.
Bai yiwuwa a raba wannan ɗauka amshi an gare kan an gare da baz ne, ba an garen da zaka sa ba ne ya tasa ma a ƙasa, shi sai ana gyaran ƙasan ne ake sa shi. To wannan an garen shine muke sawa gaba ɗaya mu tasa mu yi komi, sai a sake rabawa, kowa zo kan gun shi.
Shikenan.
Mana a cikin gyara, tunda duka ma mutane sa rai ne ke yawa. Kai ka ce rabin eka a raba gida huɗu, kake da guda. An aka zo su letara an ga kana da eka guda, to guda ukun a ina ka same su? Wani gu hanya ce aka cire, wani gu inda yake hudda ruwa ya zubda ya ruwa an ya yawa. Ka san shi a gandar ana aikin shi muna ba da ruwa, kuma an ruwa ya yawa da hallo an yi karen mechanism da ruwan zai komo cikin wani dan kanibo, shi ma ya maida shi hallo tabki. Dan shi shinkafa ana sa mata ruwa ana janyewa ne, haka ne take. Don ba dan an ba haka ba sai ta rube. To wannan gun ma sun cinye shi, wani ya zo ya yi shi ko dole a komo kan ka'ida.
Shi kuma dole a komo kan ƙa'ida. Na'am.
To dukkan wanga abin ne muke yi manna an muka kare, an muka gani a da an ce manoma 2,000 ne suke aiki. Muka zo muka kare aiki, muka gani hallo a da da manoma 2,000 kowa an bashi nashi, hallo da kwai fasar 400 da ta yi saura. Yan gari za a kira, sarkin gari za a kiraya da kai da mayar da komi, sai ku yi shela, ku yi organize, ku gaya mu su waye mutum 500 kin da kuka ba da kuka yi a zamanin nan. Mun yi adalci tun da kai ka samu gonarka, kuma wani wanda bai da aiki shi ma a cikin garin ya samu gona.
Shi ma zai samu. Na'am.
Ba wani guba za a kai ba daga nan ba, ba wani za a kira daga Bilma ya zo ya gona ta yan garin da su za su kawo su yi.
A ba yi ba. Na'am, na'am.
To wannan kuma san ranmu shi yake kai mu ga haka nan. Baka so wani ya karu tunda kai ma al'ummar gwamnati ce kake ci, tunda ba naka ba ne.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Al'ummar gwamnati ce kake ci. Don ka gani shi yasa nace ina so in ƙara bayani akan zancen yanzu. Yanzu mai na matsaloli da muke samu idan in tafi da gaugawa.
A taƙaice.
A taƙaice matsaloli da muke samu a nan cikin abin nan shine dai rabi da na gaya muku.
Wannan da rashin hankalta da kuma mugunyar tarbiyya.
Wannan zancen tahiya tare da mu da 'yan cooperative, mugun kallon abin ƙaƙƙayi da paske yau da kwai ma wanda suke ce mu a ku soja kun zo na ku gwada mu ƙarfi ne. Me an muka amsa gonar gidanmu za mu kai?
Ba
Babu wani da ya gwamnati ƙarfi.
ƙwarai.
Kuma akan ƙa'ida ce muke tahiyar mu. In abun bai yayi da kwai hanya ta ƙaran mutum, ba yawan yi ba ko ka ce kaza ko kaza shine da ƙaran mutum. Su kire nake da su just a cikin matsaloli da nake ita ce ta wanga abin da kin kowa ya san da mahimmancin abin. Yau gandari an ba a gyara shi ba bai kawo 10%, a kashi 100 bai kawo 10 wanda ya kamata abin da ake so.
Bai ka kashi 10 na abin da ake so. Ba.
An aka gyara su ana kashi 100 zuwa 100, kuma ana iya da hanyar a ƙara a kusanta, ana da hanyar a cikin 'yan garin masu tabara da komai su komo a ba su hili su yi aiki. Haka ne gwamnati take so a ciki.
Haka ne.
Kenan babu wani wanda yake nemawa kanshi.
Saboda ci gaban ku haɗu.
Ita kuma matsala ta biyu osi shine ta hallo gandarin da kanshi, da kwai mutane da dama wanda suka sayi hilaye a cikin gandarin.
Shi kuma dama ai ba na saida ba ne ko?
Ba na gwamnati ne. Kayan gwamnati ne. Kuma gandari daga ma an kaga dig Kamar yanzu a Niamey, tunda sauran gari ba ko ina ba, daga kaga an yi digue wanga ta kewaye, duk abin da yake gaban cikin digue wannan na gwamnati ne. Tunda bata ɗaukan abin da ba nata ba ta yi digue. Me a ciki, a nan ma inda muke ka gani da kwai, ga misali nan bayan mu, nan ma inda muke. Kuma a wannan Gudel shi ma misali ne wanda wani ya zo kewaye eka 40.
Ya ce nashi ne.
Ya ce nashi ne a cikin eka na gwamnati. Ko ina muka zo za ka gani yau wannan ya fito da takarda ya ce a mairie ta saida mashi parcelle nashi ne. To duka wannan mu ba zancen ba ne. Muna da plan wanda Génie Rural take ba mu na abin da kinmu, inda aka ba mu plan kin haka za mu yi. In kayanka yana ciki ka koma mairie ku je ku yi rigimar ku da mairie. In wani ya saida ma ka koma ku je abin da kin shi. Parce que ni da nake muku magana a nan Kasamma ina da hili da na saya nawa, ina da gona a cikin Kasamma dai, cikin ekal Kasamma wanda na kewaye ta gona ta ce. Me da aka zo ana kewaye, tunda ni ban sani ba.
Lokacin da ka saye baka sani An dai ce ma ga na'am.
ba. Ni ban sani ba, na san menene ma gandari. Aka zo ana kewaye ana gonar wace ce, ban ce musu komai ba. Sai da aka zo aka zauna ana zancen ya za a yi, mutane suna da gona a cikin gandari, ya za a yi a wannan. Aka kare duka zance ko sai na tashi na ce da muka kewaya ba kun ga wata gona? Aka ce ai mai ita yana mai ba mai ta bai mai ni ne mai
ita. Ni ne mai ita.
Kun jira ta samu ku magana? Aka ce a'a. Na ce to da ita za a fara.
Ƙwarai.
Wallahi haka aka yi.
Aka rusa.
Tunda aka kare, aka kare ta, kai ka zo kuma ka ce kuma kai kana da gona kai ma wanda kai saida ma kai. Can tsakanin da ni da wanda ya saida mini wannan rigima ta ce Allah ne ya dora min tunda ban sani ba. Ko in ina iya amsa, in amsa, an bana iya in yi dangana komai, haka Allah ya dora mini. Mai wallahi aka sama da ni aka fara. Dan duk faɗin Niger, duk wanda ka gani aka fara kashe gonar shi, wallahi da gona da abin da gona ta aka fara.
Kyaukyawan misali kenan. To madalla, kafin mu sake dawowa gare ka.
Insha Allah.
To bari mu koma wajen wato Malam Tarno. Yanzu kamar dukkanin waɗanga bayanai da ya yi, na farko wannan aikin babban gandari ya sa dama a ba matasa aikin yi. Haka zalika an soma samun amfanin gona mai yawa, don mun ga shinkafa ma ana ta hiddowa a nan hilin ƙwallon ƙafa, an kawo shinkafar Niger. In ka shiga a wurin shaguna ma za ka ta gani shinkafar Niger sunaye iri-iri.
Eh, sunaye iri-iri.
Wagga ta gari kaza, wagga ta gari kaza. A matsayin ku na masu kula da sha'anin tattalin arziki, kamar wace irin gudunmuwa kenan wannan babban gandari zai iya kawo wajen bunƙasa tattalin arzikin Nijar?
Yo, ai wannan shine in aka ce da an ce arziki, ai an ƙare magana.
Ƙwarai.
Da an ce arziki ga abu na ana samun arziki, to magana ta ƙare.
Na'am.
Ina tsammani kamar yadda ya kwatanta babban arziki da wannan abu ya kawo, wanga yawo na ko na zaman kashe wando na samari. Kaga dai ga misali dai gashi na ai muna gani.
Ƙwarai.
Ai duka wannan samari ne wa'an suka ɗauki iyakar shekarunsu 25 ko zuwa 30.
Duk ga su nan suna ta aiki.
Hai.
Har da 'yan mata a ciki.
Inda ba, har da 'yan mata. To yanzu inda babu wani aikin, yaran ga da ina ne suke? Ka san ai wa'ansu suna can ƙasashen waje. Sun tayi ana tsangwamar su, ana zagin su. To amma kaga da Allah ya kawo mana wannan husa'a, gashi nan suna aiki, suna wahala, kuma suna samu. Tunda in kaga mutum yana wahala ya tsaya ga guri, to yana samu.
Ƙwarai kuwa.
Eh?
Ya ci zuwa goshin shi ya hi.
To in aka yi irin wannan, ana yin shi haka. Kuma ina tsammani kamar yadda ya faɗi, banda ma tabakuna da ke da akwai gasu nan ko ina a cikin ƙasar ga. To wanga ruwa na sama ma da yake faɗawa. Ai shi ma in muka sa husa'a, hallau muna iya ƙara ƙarfafa wannan aiki na gandari. Saboda mi? Ruwan nan maimakon ya gudu ya tayi ya je ya tayi ya sillace mana, muna iya tare shi. Tunda ana cewa duk shekara in ma ba a yi ruwa da yawa ba, nan dai ƙasar mu Niger, ana cewa mètre cube miliyar wajen 30 yake na ruwan sama da ke Sabka.
sabka.
Amma wannan duka silaliya yake ta yi. Tunda ba mu kawo wannan husa'a ba a tare shi. A tare shi guri-guri kuma a bunƙasa irin wanga noma na zamani. To kaga aka yi haka nan samari za su samu gurin aiki. Ni kuma ina tsammani wannan aiki na samari yana cikin wannan me ake ce ma shika-shikai wanda suke dawwamar da zama lahiya.
Zaman lahiyar ƙasa.
Saboda in samari ba su da aiki, to wallahi kusan duk abin da za ku yi na banza ne, ba a samun zaman lahiya a ƙasa.
Ƙwarai. Makiya na nan na jira.
Suna nan, suna nan,
sai su ɗauke su, su sa su ta'addanci, a sa su shaye-shaye da menene.
Da shaye-shaye da komi da komi.
Ƙwarai kuwa.
To kaga amma akwai aiki, kuma ni na yi imani da noma Shine zai kawo mana wannan babban tallafi. Na biyu, ai masu aikin ai kuɗi suke samu. Kuma ga abinci ga nan wadatacce. Kamar yanzu an ce ai ka gani an sami sauyin yanayi, kamar da mai girma yanzu ya faɗi, ya ce da hatsi ne aka sama ido.
Aka
Amma yanzu ai kaga har ƙauye ma yanzu shinkafa ake.
Shinkafa ake.
To kuma gashin shinkafa an fara huddota. Kenan ko ina birni da ƙauye akwai shinkafa. Kenan akwai wadata. To wannan ma hallo mutum ya nemi abinci ya samu ya ci. Shi ma nan ba ƙaramin arziki ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Kuma kuɗi da ake kashewa da a je ƙasashen waje a je a siyo abinci. Yanzu kuɗin nan yanzu a gida suke zama.
Ƙwarai, ƙwarai.
Kuma sai a juya su.
A juya su ba.
Kuma ya ƙara hallo bunƙasa arzikin ƙasa.
Sosai kuwa, sosai.
To ai ka san wannan shi ma arziki ne.
Wani arziki ne daban.
To ka gani kenan wannan noma shi kaɗai na gandarin ga in muka sa shi gaba, wallahi zai kai mu Za a je ranar da za a ce alhamdulillah.
Za a kuɓuta. Sosai kuwa.
Kuma wanga magabata kuma a ƙara musu ƙarfin gwiwa. To amma kamar yadda ya faɗi, akwai sharaɗi, akwai matsaloli da yawa. Matsaloli ina tsammani dai na wannan na kayan aiki su kama in na gane kama ƙalilan ne. Akwai matsala ta kayan aiki saboda engrais da yake faɗi da wani wane ne wanga aiki duka ai sai an hudda kuɗi an ba da. Akwai matsalar kuɗi ko? To amma gwamnati tana da ƙarfin da za ta samu mahuta.
Daidai gwargwado tana yi.
To amma babban matsala tana tare da wannan mugu aƙida ta 'yan ƙasar Yawwa, to ka gane, ka gane.
Yadda za a waye kan mutane.
To
Wancan tsohon lissahi a bar shi.
A bar shi.
Tunda yanzu sabuwar tahiya ce.
Sabuwar tahiya ce. Kuma Wanda ya san ya zo ya yanki gona a bisa kan domaine ɗin gwamnati, shi da kanshi ya ma kanshi huɗuba.
Sabon tsari.
Ya ma kanshi huɗuba, ba sai an zo an gaya mishi ba. Kuma wannan hutuna bai yiwa ka yi kokowa da gwamnati.
Ba shi.
Bai yi ko? To a sauya ma mutane aƙida, kuma nan ne nake ganin babban aiki. Kuma ina tsammani su dai wanga wanda magabatanmu, wannan saraki namu, su ne kamata su shiga gaba.
Sosai kuwa.
Yi mana, saboda duk wanda ka gani a nan yana da magabatan shi, yana da sarki a gaban shi.
Kuwa.
Kuma komin taurin kanka, komin taurin kanka, in sarki ya magana, ka yi shakku so ɗaya so biyu kan ka maida mishi martani.
In sarki ya magana,
In wai a ce ma akwai mutane masu taurin kai, to ko su gaban sarki suna nadama.
Ƙwarai kuwa.
To ni ina so kama bisa wannan aikin, kamar yadda aka yi, na ga fanni da yawa na aikin ƙasa ana sa saraki gaba, kamar waye ma mutane kai bisa kai ɗiyansu lakwal. An gani wannan saraki sun yi rawar a zo a gani.
Sun taka Sosai kuwa.
To a bisa kan wannan ma, abin da ya shahi gona, abin da ya shahi noma, A sa su sahun gaba.
Ya kamata su zama to suna sahun gaba. To insha Allah bari mu
Saboda ana sauraron su kuma ana tsoron su.
Kwarai kuwa. Kenan bari mu ji ta bakin mai martaba Sarkin Junju. Magana ta komo akan saraki, kan cewa ku ne ya kamata a ce kun shige sahun gaba wajen wayar da kan talakawa su san muhimmancin wannan tsari da wannan sabuwar tahiya da muke, saboda waɗanda ke ganin cewa wanga wuri na kakana ne ko na gada, shi fa bai noman, kuma ga masu yi ya hana su yi.
Ya hana su.
Wani mataki ya kamata a ɗauka, kuma ya za ku shiga gaba akan wannan magana?
Kahin mu kai ga nan, abin da ya kamata mutane su sani, shi wanga guri da ake so a cimma, mi ya kumsa?
Na ɗaya.
Shi shugaban ƙasa mi ke bashi takaici, mi ke bata mai rai?
Har ya sa hito da wanga
Har ya sa ya hito da wanga guri na shi, har ya kira shi, shi DG na abin ga aza mai wannan nauyin. Ka san ba a cewa mutum ya fara da zero. To iya akwai wani chiffre da ake faɗi moins zéro, haka an ka ɗauki ONAHA. Saboda shugaban ƙasa lokacin da ya ɗauki mulki, ran shi ya ɓace, an ce an liƙe muna frontière, an ce yunwa ta kashe mu.
Yunwa ta kashe mu, ba abinci.
An ka zo aka ce ga 'yan Nijar can na bara ƙasar waje. Ya ce to daga yanzu har ran da Allah zai sa ya ɗauki karaga ya miƙa, sai an wuce matsayin ɗan Nijar ya yi bara, sai an wuce ɗan Nijar a ce babu wurin noma, ba za mu noma abin da za mu ci ba. Shi an wagga niyya da wanga kuduri da aka ɗauka.
Na'am.
Wai ka san da shinkafa ton nawa ake buƙata Nijar?
A'a, sai ka haɗu.
Ton 580,000 ake buƙata Nijar ga shekara.
Su ake saiwa daga ƙasashen waje.
Su ake buƙata Nijar, in sayo su aka, in noma su aka, su ake buƙata.
Na'am.
Ka san da ni abin ga hawan shugaban ƙasa zakkuwa yanzu, Shekara ta farko cikin dan abin nan bayan le 26 da ya ce 'yan kasuwa ku zo ku kama muna a rage kuɗin shinkafa don sauransu na munafukai. An ka kulla da su, aka ce in shinkafa ta yanke Niger, mutane za shiga mugun hali, mulki na faɗuwa. Sun ka sa hannunsu cikin makirci, talaka ba ya san shinkafa. Ta zam ana ganin 'yan Niger suna sayan shinkafa, suna shiga layi, ana wada cikin dole ce ga Niger ca sojoji sun ɗauki mulki sun yi kunya. Shugaban kasa ya da soja kuma Riz du Niger ya ce na baka mission, duk abin da zaka da sahe da rana in Onaha ta yi wurin noman shinkafa ko ku surhe mana ita. Ka san da akwai tula Tilberi nan, shiga garin Tilberi ne, tsohon usine ce ta Riz du Niger ce. Akwai nan ga inda muke Kirkisai nan bayarwa, akwai Takwalo. To shugaban kasa hawan gana shi yayi gaugawa ya ce duk abin da za ku buɗe mana Tagaya. Tagaya ana buɗe ta bana. In an haɗa uku, in an haɗa hudun ga zai tashi ton 45,000 da ya suke iya surhewa. Dibi abin da ake buƙata, dibi abin da waɗanda kamfanin guda huɗu suke iya surhewa. Yanzu shugaban kasa ya matsa ci ai wata da gaugawa Difa, saboda Difa na shinkafa har ta hita hankali. Ya ce ai kamfanin Riz du Niger Difa wanda zai surhe 50,000, in an haɗa kusan 100,000.
Na'am.
Shikenan.
An hau hanya. Wai wanga 2025 ne nake gaya ma. Onaha na yin wuri, Riz du Niger tana markewa, tana surhewa, talaka zai ƙara samun shinkafa da arha.
Na'am.
To wanga wai zancen 2025 ne. Daga juillet 2000 Ba shekara biyu ba, ayyukan ga da an kai yanzu.
Yan ƙara shekara guda. Na'am. Nan da
Kuma kowa ya gani shinkafa ana noma ta sau biyu ga shekara.
Wani gu har sau uku.
Wani wuri har sau uku. Amma shugaban kasa ya gano da ba a iya control in sama, mai ana iya control in irrigation.
Sai an ƙwarai.
To in mun ka tsallake mu bakin mu, mu ya kasance mun cimma gurin da ake so a cimma, to mun hita kunya.
Ƙwarai kuwa.
Kashi gurin na shi shugaban kasa. Wanda kuma shi Onaha inda sahe ne inda rana ne ana kiran shi. Kullum cikin kwantar yake. Riz du Niger ana kiran su, ina kun ka kai, ina yake. Amma abun da ke da zahi.
Na'am.
Ya kasance mutanenmu wai ana zancen ci gaba, kana zakwa ka ce mana gonar kakanka ce. To abun da ya shahi ƙasa, mutane su sani, da sarakuna da malamai da 'yan ƙasa su sani, ga dokan mata duniya gaba ɗaya, ƙasa ta sarki ce, ƙasa kuma ta gwamnati ce.
Ƙwarai.
Duk kai ko gidanka ne gwamnati kana buƙatar ka, dokar ƙasa ta ce ka tashi, saboda abun da za a yi ba unhwanin kai ɗaya ba ne, unhwanin al'umma ne.
Al'umma ne gaba ɗaya.
To inda amfanin al'umma ya taso, babu zancen na kakana na, na ubana ne, na wane ne, na wane ne. Kuma mahi yawancin waɗannan mutane sai gwamnati ta tashi tsaye ta buga sankanta ta milki, saboda ba za a lallashin talaka ba. Huta ki zama da talaka.
Ƙwarai.
Ya za ka zakkuwa kakanka ya amshi diyyar shi, kai shi ka zo ka ce wai ai ba ido da wajen ku ba. In ba Niger ba da an bar malalata 'yan siyasa sun yi mutane shegantaka, kuma dibo ga lalata Onaha na yi, in dai ba a gyara cooperative ba, ko gobe sai mun dawo gidan jiya, saboda cooperative ta koma kamar gado, wa ya sabka kanin shi ya hau, suke da monopole in engrais. In kan lura ba ɗai ba yi shinkafa ba, saboda wani bakin engrais sun ka kawo da sun ka zuba inda duk ake buhu 100 Da kat an ka samu tara.
sai aka faɗi. Subhanallah.
Saboda sai bayan shinkafa ta aihu ta kare, engrais na nan bai narke ba.
Na leda.
Nan ganyen nan duk inda ake cooperative ke badawa an kayo shi, saboda an ba su izini su kai su kawo engrais. To wace lalata ce kai kana president in cooperative, ka riƙe engrais, ka riƙe périmètre, ka ce komi in mutum bai tare da kai baka bashi, in mutum bai jam'iyyar ka baka bashi. Yanzu an ɗauko tsari an ce a marke duka, a gyara muku wuri ya koma sabo, ku she ku yi aiki, ku so kuna mutane lalata. Ba a lallashin kowa, ko kai aiki ne ko a ɗauka mataki. Babu zancen lallashi, zancen ci gaba da ƙarfi ne da kaso girma da arziki ka yi da kai da ba lallashin ka ba ne za a yi aiki ne za a yi tukuru. Saboda nauyi ne aka azama Riz du Niger, kuma soja ne, kuma kullum haɗi ne kai soja in kai échoué civil na dariya ku.
Kwarai.
Kuma kun ba mutane kunya. To shine an wanga aiki da ka gani tukuru, Riz du Niger 24 heures sur 24.
Suna ta
Suna ta yi har yanzu.
Shinkafa.
Wai bari ba labari. Ka san da daga hawan milki da shinkafa ta yi tsada, don Riz du Niger ba ta da subvention, ta daɗe ba ta da subvention. Shugaban ƙasa ɗauki miliyan 600 ya ce ku ce ku hara ku sai da shi 11 mille, 11 mille, 11 mille, 11 mille, miliyan 600. Shekara ta kyau bara bara miliyar 2 an ka rubuta musu da subvention. Yanzu 2025 miliyar 3 an ka rubuta mu Riz du Niger.
Wai don talaka, shi gurin shugaban kasa talaka ya samu sauƙi, shi ne talaka da ya samu sauƙi. Mu hita batun wa'in 'yan kasuwa da an kana ga unhwani da su don a ci amana ƙasar ga, don abinci in yayi tsada talakawa za su hitowa su ce ba mu son gwamnati, mu ba gwamnati ban gane mata ba, ta cuce mu, so zawa ga sun zo su gyara, su kansu dai sun ka sani.
Ba mu son soje.
Duk shirme ne. Kai haraka ci gaba da ka bi a yi da kai da kakka yi, gurin nan da an ka sama gaba, Allah yana tare da mutane kuma za a cimma wannan guri.
Insha Allah.
In Allah ya so ya yarda za a cimma wannan guri.
Ƙwarai kuwa.
To mutane sun ɗauko hanya, kai a tsaya a gyara cooperative, tsarin ta a gyara shi.
Ƙwarai kuwa. Shi tsarin cooperative kamar yaya ne kuka ga ya kamata a yi mata gyaran huska?
Cooperative da yawa lokacin siyasa babu sarakuna ciki. Babu sarakuna ciki. Mutane ne da an ka gani an ɗauke asalin wurin na gonakin kakin nan su ne lokacin kunci. An ka kire su, an kai ba su diya wurin su. Kenan wurin ya haita zama nasu, ya zama na ƙasa, ya zama na al'umma. Ai ƙasa ba ta tahiya, ita nan iske tana ake yi. To sai kasance waɗannan mutanen da a ta a ɗauko yanzu misali mutumin da annan Tilberi, da ta ɗauko mai mutumin Difa, sai ce ai an yi mai rashin gaskiya ko? To ku da gonakin kakin nan ku ne, to sai ku yi profite. Misalin ka ɗauki hectare guda, hectare guda yana da à peu près 25, 25, ana samun 400 mètres carrés kusan 25 cikin shi hectare guda.
Kenan
Kenan wa'annan perimeter su ne ake kira 018, 019, 20, 24, haka ne ake raba su. To sai ka ga mutum guda ya ce ai tun da asalin gonar kakar shi ce, shi ɗaya takwas zai ɗauka. To su saurin bayan Allah da a cikin gari wanda duk gonakin ne da shi ne kuma kowa ke rayuwa, kai dai an baka, kuma sai yanzu kai kuma sai ka fara ba da su traitance, ka ba da ka saida mu wani, har ya kai yau sai kai takarda, har a samu mayor wanda zai so ya sa kashe shari'a.
kuma ya ƙaƙa
Daga nan ta ka fara, mayor zai sa kashe ya ce tabbata wurin ka ne, kai kuma ka tai kadastar ai ma titre foncier bisa kan propriété in eta. Rikici ya taso, mayor ya ce ba da ni ba, sai a ta justice, amma la force reste à l'état. Abun ci gaban ƙasa ba a tsaya sauraron ra'ayin mutum guda ba, a ra'ayin mutum guda shi riƙe ra'ayin shi, in justice zai ya ta ce ta shari'a shi mai aikin da an ka ɗauko na al'umma ba za a sa ya ci birki ba saboda ran son ran mutum guda. Sarakuna na da ma'aikata ne, manoma ne, sun san da sarki cikin nashi ake ci, talakawan na kama musu ana noma. To yanzu da siyasa ta zo sai a ce don me zaka noma gona ubanka, gonar sarki?
gonar sarki
Kai ka nomi gonar ubanka, ka nomi gonar sarki. Sai kasance sarakuna yanzu yan bariki sun yawa cikin su, noman ma da yawa cikin su ba su damu da shi ba, saboda yan bariki sun yawa cikin sarakuna, da yawa ba su noma.
sun ka bari.
Mai ana samun sarakuna da har yanzu suna nan tsaye bisa kan wannan al'ada, suna noma sosai. To kenan abin da ya kamata a yi, sarakuna su gane da shi noman su ne ya kamata su ba da misali,
Su shiga gaba ba.
In kai sarki kana yi, talaka in ya zo ka haima ya roƙe ka, sai ya yi tunani ya kai ka samu balle shi shi roƙe ka. In ka zo ka roƙi sarki ce akwai gona yana baka, ni ma noma na yi.
Ƙwarai.
Kenan basarake da malamai su ne ya kamata su ba da misali bisa kan wagga ta da ake yi ta noma na a samu ƙasa ga ta ci da kanta, ta ɗauki nauyin kanta.
Na'am.
Kashiyar na magana take, amma in babu goyon baya, munahuci yayyawa, son banza yayyawa, ba za a taɓa ci gaba.
Ƙwarai kuwa.
In sarakuna sun ce son banza suke so, ba su son aiki, ba za a taɓa ci gaba ba. In malamai sun ce son banza suke yi, ba za su taɓa aiki ba, ba za a taɓa ci gaba. In al'umma sun ka ce son banza suke yi, ba za su taɓa aiki ba, ba za a taɓa ci gaba. Dibi program yawa grand irrigation, mutum nawa sun ka samu aiki?
Ba su da misali.
Suna da yawa.
Ƙwarai.
Tsakanin ɗan dako, tsakanin mai shago mai sayar da siminti, tsakanin mai sayar da waya, duk alheri ne, kuɗi ne ake kashe matalaka.
Ƙwarai.
Ba dole sai shinkafa ba, shi wanda sai da waya ai ya ƙaru.
Ƙwarai, ga sunan ana ta yayyanka wayoyi ga sunan.
Yanzu wanda ke da motar ɗauko ƙasa, wanda ke da ƙasar kariyar in an ka sai ƙasa gare shi, economy ya yi turne, an ci gaba.
Ƙwarai.
To wannan grand irrigation ce, mutum dubu nawa ke ga aiki? Shance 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 17 waɗanda yau wani hata ke bisa gare su, mutum nawa ke ga aiki?
Suna da yawa.
To dibi shugaban ƙasa niyyar shi ana yin wanga ne kuma da ba za a yi lansan petit irrigation. Ka san da akwai ƙauye 3,000 da ake, 13,000 da ake yin noma, kuma niyya kowane ƙauye a yi mai hectare 5, bisa kan kuma kowane hectare 5 samari 200 na iya aiki. Zai tashi en terme de création d'emploi wurin mutum miliyan 2.600 za su samu aiki. Kai gurin da shugaban ƙasa ke so a cimma bisa harkar noma, ƙasar ga sai ta fara hidda abinci tana saida su ƙasar waje. Dibi lalacewa mutanen da suke mutanen banza ne. Wai ya za a yi a zo a ce wai an sa doka ta a bar hita da abinci, mutane na sata hita da shi. Da an ka ce ga a hita da shi, ai don unhwanin ku ne, in yayi yawa cikin ƙasa arha zai yi.
Aka samu wasu suka laɓa
Eh, saboda an ga abin da Onaha ta yi, noman da amfanin an ka samu bana
yana da yawa.
yana da yawa. Wai mutane ke sata hita da shinkafa waje.
Suna sata hita da haci waje.
Da wake.
Da wake.
Sai da aka kama su.
Unhwanin mi? Mai munahuci ko a baka kuɗi, Turawa su baka kuɗi, ka tai ka sai abinci ka ɓoye don azumi ya zo, talaka ya wahala, abi gwamnati ana ta iko. Ai Allah ba azzalumin sarki ba ne.
Ƙwarai.
Kai dai ba dai ana ga rayuwa ba, duk wani munafuki, duk roƙon Allah ga da an kai, wallahi za ta bayyana.
Ƙwarai.
Ka san bayyana, bayyana za ta yi. Bari in baka wanga zancen noma da ka gani, akwai noma da yawa da ake yi, mutane daga Nigeria suke amso kuɗi. Avance na su sai engrais, su zo su ba masu noma, suna ba su masu noma, duka a ba su kuɗi. Daga hotulawa kai tun Anzuru. Tun Anzuru, Sakwara, Desa, duk wannan yanki ka zai sai Tanda siya.
In an ƙare su zo su amshe amfanin gona.
Kai akwai ran da ake hita da talam, akwai satin da ake hita da ina ganin kusan talam 3 ko talam 5, 1000 tonnes na tsakanin lokacin da ake hita da 1000 tonnes tsakanin Siya, Tanda, kominin su ɗai. Ana shiga da su ta Kamba. Zama za mu yi komi sai dai mu cuci ƙasarmu, ana sata hita da abinci. Alheri ne?
Ba.
To shi yasa ɗan Nijar sai Allah.
Sai an ci gaba da addu'a da kuma doka.
Ana nan ana addu'a, amma sai da buga.
Sai da bugun doka.
Kawai shi ke ta dare.
Na'am.
Da ake zancen kunce, ake zancen wane ne? Sojoji na yanzu suna nuna muku ne kamar kun waye, ana son ku, a tai da hankali, da fahimtar da ku, unhwanin ku ne, don ku ku canza hankalinku. Amma in ta kai ba ku gane ba, kai buga za a yi don a cimma gurin da ake so a ci, tunda unhwanin talaka ne, ba a tsaya lallashi. Haka iko ya gada.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Monsieur le DG, zancen harkan coopérative. Mun ji duk bayanin da an ka yi, harka ce ta gadin gadin. Ɗazu ma kun ɗan taɓo shi. To wai shin cikin wagga tahiya akwai wani tsari da an kai wanda za a iya sake mata huska yadda za ta iya kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Bizo, na gode da wanga question da ka mani. A réalité, coopérative a zaman da ake na yanzu, in aka ce ana bin dokar da coopérative ta faɗi, dokar da gwamnati ta faɗi akan coopérative, yadda aka yi, ana zaman lahiya.
yadda an ka girka ta,
Matsala guda ɗaya lak ce, shine ya faɗi abin sarki ya faɗi. Dokar ce ba a bi. Kuma saba aka yi shekara da shekaru, ya koma wani wanda ya ɗauki coopérative kin, shi a nashi bai san ma da kwai dokar. Tunda abin da ya tado ana yi shine yake bi. Zan baka misali guda. Yanzu a coopérative, a tahiyar wannan da ake ta yanzu, ta wagga harkar abin coopérative, kana iya tarar da coopérative wanda ka san dokar gandari, an aka yi, an kuka ƙare, kuka yi, aka yi noma, an aka yi récolte, shi ana da wani abu da ake ce mishi arrêt de compte. Menene arrêt de compte? Zawa ake a zamna, a ga ruwa litre nawa aka sha, engrais nawa aka yi utiliser, gyaran can da can da aka gyara nawa ya tashi, nawa kaza yake, nawa kaza yake, sai a yi calcul gaba ɗayan shi.
Kuɗin da aka kashe.
Kuɗin da ya kawo, sai a raba shi kan ton kin da aka samu. Kenan ana da lissahi à peu près nawa eka guda aka kashe mata, nawa aka samu. Wannan ƙididdigar kullum muna yin ta, muna sani. To a ciki sai a raba a ce to kowanne pourcentage gare shi. Kamar yanzu gyaran gandari, gandari shi fil azal ma da gwamnati ta yi shi, da an aka yi shi so guda ya kamata a ce an ƙare har duniya ta naɗe. Shi zai riƙa gyara kanshi.
Zai gyara kanshi. Cikin abin da ake samu.
Cikin abin da ake samu da kwai diya da ake huddawa, ita ce ake ce ma charge fixe. Hudda ta ake, shi wannan kuɗin a ƙadirar gwamnati compte ake buɗewa bloqué na wannan kuɗin. Kenan radda matsala ta samu wanda ta kai za a gyara, sai a je a ƙididdiga a gani nawa ke gare ta, an abin ya hi ƙarhin gandari, sai su tambayi gwamnati ta cika musu, sai a zo a gyara. Donc haka take take. Yanzu wannan kuɗin sai ya kai wanda ba a zubawa cikin
compte ɗin, ba a za mai kuɗin.
Kuɗin wannan da shi ne ake sayan engrais.
An juya su kenan.
A juya a saidawa manoma. In aka ƙare noma, a amso kuɗin wannan hallo ana juya shi, ana juya shi. Ya kai inda, tunda kamar inda Allah ba azzalumin kowa ba ne. Matsala daga inda ta samu, da aka yi ambaliya wani lokaci, ambaliya ta wucewa wannan. Kun ɗauki engrais, kun ba manoma da kuɗin
Gyaran gandari.
Gyaran gandari. Allah ya kawo ya yi ambaliya.
Gandari ya lalace.
Wanda kake bin jika 800, talaka yana iya biyan ka?
Ba yiwuwa.
Bai yiwuwa ko?
Tunda bai samu komai ba shi.
Tunda bai samu komi. Inda ba ku kashe ba kuɗin da yake ciki, kuɗin ana iya komawa kan shi a gani menene ake iya asarar da kuka yi ta engrais, a maida shi a je a yi ko. To shi ma kun kashe shi, babu shi. Rigima daga nan ta tashi. Bashi kan bashi, wasu sun yi détourner kuɗi. Tunda wannan zancen da nake ma, da kwai coopérative da za ka zamana a zo a ma lissahin an kashe. Shekaran jiya 'yan nama da gungu da suke jaje ba su kun ji miliyoyin da suka ce an sata, an hudda a cikin gandarin su. Mai wannan coopérative kin a yanzu zancen da nake ma, comité transitoire ne. A je a yi élection. Shekaran jiya da muka je sun maida shi rigima, sun hana a yi élection. Comité transitoire yana riƙe gandari?
Ba shi ba. Shi da ma na riƙon ƙwarya ne.
Riƙon ƙwarya ne. Ya a yi élection kowa shiga haka.
Yanzu yana so ya zama dindindin.
Yana ran sa rai yayi yawa. San rai ne ake so a sa da yawa cikin abin. Da suka ce, ai ni magana ce ban mayi, tunda ba kullum ba duk abin da wani ya hudi ka huto a télé ka hudi ko. Cewa suka yi menene da fari? Suka ce a wanda suka ci kuɗi bai yayuwa su yi élection. Su ma wanda suka ci, wanda aka yi tuguma da sun ɗauki kuɗi, suka ce su tant que ba justice ba ta ce an tugume su da kuɗi, tilas za su yi élection, tunda su kyal ba za ku ce sun ci kuɗi. Wannan wutan ni na kiraye su biyo na so huɗu na kiraye su. Wannan shi ma lokaci ne na ina iya expliquer yanzu dan kowa san abin da yake ciki. So huɗu na kiraye su a biyo na.
A samu a ciwo
A samu a sulhu har ya kai wanda su wanda suke tsohon birokin suka ce sun dangana ba sa yi. An huta daga wajen wannan ko. Yanzu da aje a yi élection, ashe su ma wanda suke tasa hankalin jujjuya abin da kin, su ma ashe ba su ma da hili na noma, filin uwayensu ne.
suke
Yanzu suka ce sai dai an musu procuration, sun shiga biro da sunan procuration. Ina gaskiya take?
Babu gaskiya. Ka hana mu wancan, kai kuma ashe kai ma ba
Dama ni tun da na ga rigimar, su ma wanda suka ce tilakin sai sun yi, ai shi nan lame sun ce kai da ko wani zance bayan wannan zancen. Ku dangana, ne da su da kyar dai suka dangana, suka ce man kwannan mun dangana, ba dai élection ba ce, shikenan a je a sa wanda ake so. Dama na san da ko wani zance baya. Yanzu an yi wankin, yanzu aka komo aka tasa hankalin da tilas sai an sa gwamnati ta sa wanda bai yi ma da hili, uwayen shi suke da hili. Kuma wannan a gaban sarkai biyu ne na cikin garin, su ne a gaban abu. Har takarda suka mani, suka ce élection an dai na tura da ƙarfi aka je aka yi élection, duk abin da ya biyo baya a kai na aiki. Su suka yi takarda suka yi signé, a cikin su biyar sarki guda ya ƙi signé. Yanzu dai en fin de compte, tunda duka an ina gani, kuma wannan ganin da nake yi har da sarkan nake kira. Wanga magana da nake suna ji na, ji na za su yi a cikin télé, sun tabbatar da na gaya musu haka nan. A ciki yanzu da aka koma guda biyu a cikin wanda suka yi signé, su suka dangana aka yi aikin. Guda biyu suka ce sun kiya ɗiyan nan nasu da ba su da hili, tilas sai an sa su cikin biyu. Yanzu cikin wannan hayaniya ce muke.
Dole kenan sai an sake dai tsarin su.
Ni nawa lissahi.
Na'am.
A wannan ƙwalluwa ta ce, ni ban ce ba zancen texte ne nake yi ko abin da aka rubuta, abin da ƙwalluwa ta ta gaya mini a shekarar wannan da ne a cikin ONAHA guda da rabi ita ce nake gaya muku. Ni a nawa lissahi wannan haka ta coopérative sai an zamna an mata zama biyu. Parce que abu biyu yake shiga, justice tana shiga. Nan da nan mutum zai je yi ƙara ya kai ya kawo a ce kal a taɓa kaza, kal a yi kaza, fannan sai talla mutane sun mutu da yunwa tunda ba a yi ba hilin, ba a gyara shi ba. Justice kafin ta yi décider. Na biyu, tunda ita gwamnati da ta yi gandari, ai ta ga justice ta ba ONAHA ko ta ce ta kula da shi.
Ƙwarai.
C'est un service de l'État, ONAHA. Aikinmu na ko mu guri na kareci ko mu gandari ya yi amfani, shi ne guri na kareci ya hudo abin da za a ci, a huta daga cikin talauci, mutane su huta barace-barace, kamar da sarki ya wadi, kana da filin nomanka kana samu. Kuma wallahi gandari yana ci da mutum.
Ƙwarai.
Ka ga rabin eka kin wannan 0.25, billahi lazi yana ba da. Kuɗin da yake sa ba ya ƙarfin kai da kake fonctionnaire, c'est même pas à comparer.
Na'am.
To, kenan kaga wannan tahiyar tashi, wannan lissafin da ya yi, ma ina tamani tilas ne sai mun koma gare ta. Za mu nemi shawara gare su. Bien que a cikin texte an ce sarki ba ruwan shi da gandari, wannan zance kun nasaru ne. Ni fa a na ƙwalluwa wani ba wani ba zancen texte ba ne nake, kal ku a ce an rubuta a wani guni ga abin da na faɗi. Ni ra'ayina ne wannan nake faɗi.
Kuma bisa kan ilimin da ka samu a zahiri gashi.
ilimin da na gani, da yake Ni a nawa lissahi, wannan hudda sarakai Da takarda ta rubuta, sai an komo kan shi.
illa ne.
Illa ce, sai an magance.
Menene daɗin komowa kan shi? Babu sarkin dama ai zancen responsibility ce. Yau an sarki ya kewaya ce wani kakka yada, paske wani ne zai sa kala yada, shi in shi ne kala yada, tunda shi ai a liƙe yake da gwamnati ga da ga, da kwai ministère de l'Intérieur da suke tare da shi, da kwai abin nan. Ni wannan lissahi na ne wani ke ga muku, nace ba don ni a nawa lissahi, ko ma ba a ba su ba responsibility a cikin harkar cooperative, ya kamata a komo a sake zama a ga su a shawarar su menene mai wagga tahiya. Kaga wanga harkar cooperative da kake gani, billahi allazi la ilaha, sai an ɗauka mata mataki.
Sai an ɗauki mataki. Kuma dole sai sarakai sun shiga ciki.
An kai inda yanzu A nan dai Tillabéri da kwai inda cooperative kin wai gwamnati, gonar gwamnati ce, ita ta baka angare bana, ba wanda zai ce ba shi angare ba. Ita ta baka angare kai noma, ita ta baka ruwa, ita ta baka hili. Wai kayi shinkafa, cooperative ta ce ba ta ba Riz du Niger, dan Riz du Niger ba ta biya.
Ban gane ba ta biya ba. Dama ba zuwa an kai sai ba.
Tunda dama da na zo ne, da muka zo da ka san kuɗi ake badawa. Shi ko a zamanin kunca na ci ake ba da, shi ma abin da ka noma shi kake badawa. Me ban san ba kel maji an to kun ce a da zan wani dai kuɗi ake badawa. Yanzu kamar ga dai ba su ta wani haba jika 4 bace a eka, sai a yi calculer eka da ta yi amfani, sai a lissafa jika 4 a yi calculer, sai a
In gida 10 ne a baka, in gida 20 ne.
Shi ma inda ake yi da fari, sai a zo a damƙawa da ba a san ma ina kuɗin yake shiga.
Su salwance nan bisa hanya.
Wala. Ni da na zo na ce a ni ban ga ba ha abin da zai iya gama mu da mu da cooperative da sunan kuɗi. Na yi ce a kamun text a cikin leke-leke na ga a da an shinkafa kai shinkafa kake ba da, na ce to haka za a komo.
Kwarai kuwa.
Kuɗin faɗi gwamnati take tseda shi.
Sai da kuɗin.
Ministre de commerce yake yi. Kenan abin da aka rubuta mu shine da ya shahe mu. Dukkan matsala ta da cooperative ita ce wannan. Wannan le charge fixe la, ce to tunda kuɗi yawo yake a hannun mutane, charge fixe ma in shinkafa kai shinkafa zaka kawo. Yanzu shinkafar wannan ta charge fixe, tunda kuɗin nan a gandari shine yawa, charge fixe wannan da charge fixe da abin da zaka ba ONAHA, sai na ce a tattara a ba Riz du Niger. Su an aka kai musu sai ka ji su baka fiche ta ga abin da suka ɗauka naka, kowa a gaban kowace cooperative ga kilogram ki da suka ɗauka, ga kuɗi da gwamnati ta faɗi, inda gwamnati ta yanke kuɗi, ga kuɗin da zai tashi, sai su aiko mun fiche d'une manière officielle. Yanzu maintenant mu cette fiche là sai mu tsimayi lokacin da su za su zubo mu kuɗi. An suka zubo kuɗi, sai mu aika wa directeur régional, sai kowane compte sai a zuba mishi ga abin da fiche ta ba da kuɗi, a je a zuba cikin compte kinka. Kenan hutawar shi zai zama na sai mun sani. To duka matsala nan ne ta tashi.
Waɗansu ba son a yi gaskiya.
Dukka ma gaba ɗayansu yawancin su ba su zo. Yanzu shi cikin wannan hayaniya ce muke ta na kawo an yi impose. Ita kwa Riz du Niger, Riz du Niger ta gwamnati ce, mu na gwamnati ne. Idan kasa shiga cikin Gandarin duka na gwamnati ne.
Gandarin ma na gwamnati ne.
Ni hali kai na ce musu to mu cikin abin da kinmu an suka kai su yan cooperative ba su iya haƙuri har Riz du Niger, mu mun san inda za mu yi. Daga sun kai wa wani Niger an saka aka yi fiche, mu mun nemi kuɗin za mu aika musu a zuba cikin kwatin. Ba dai ba zan ci ne matsalar a zuba wannan tsakaninmu da mu da Riz du Niger me dukkan zancen ba nan ba yake zancen.
Su ba su son a ba da.
Zancen tunda cooperative in babu wannan kuɗin dukkan su bénévolat ne suke, babu misalai, ba wanda zai yi wannan aikin. Tunda a Tillabéri sun taɓa yin wannan zancen, mun gangamu suka ce ayo kai mai gida kana nan kana faɗa, kana nan kana ta faɗa mai gida, mu ho bénévolat ne muke, mu ba mai biyan mu. Na ce bon, na yarda da bénévolat ne kuke. Na ce yau shekara ta yau wata na 8 a haka cooperative, ban taɓa ba ganin cooperative guda da aka ce président ya démissionné dan babu kuɗi, dan ba a biyan shi.
Babu shi.
Kaka ce ha ha yo ya kake, ina ka samu wannan zance? Nace zancen gaskiya ne, wa taɓa? Nace Nigeria da muke ba, ka taɓa ganin wata yana wahala ba abin da zai samu?
Ba shi.
Kenan ana samu.
An ba a biya, kuna biyan kanku.
Kwarai.
Tunda shi yake zama da ku.
Kwarai.
Nace amma an da kamar da na zo na ga mutum biyu uku sun zo sun ce a mu kai abin wannan ya ishe mutum da ba biyan ba ke mun ta yi, ina iya yarda da zancen ku. Nace an buku hawa ba démissionné kenan kar kowa kama zancen ba a biya.
Gara ma a biya kin a samu lahiya, paske a sai mamala an san abin da maja majar wannan.
da maja majar da aka Na'am. To madalla, kasancewar tun ɗazu lokacin mu ya kago shi, Malam Tarno, menene jawabinka na ƙarshe ko kiran da za ka yi?
Jawabi na na ƙarshe ko kiran da zan yi, harkar cooperative a rushe a sake. Kuma model ɗin da za a diba na can baya wanda ya aiki kuma ya ba da résultat na sakamako na alheri wanda aka gani, to wannan hanya ita kanta ne kamata a komo.
Sakamakon alheri gashi
Kuma na gaya muku, na ce muku ni albisa dai lissahi na, in dai jagoran mutane ce, to ka ku wuce saraki, ka ku wuce kama malamai da mai martaba ya faɗi, ka a wuce saraki, ka a wuce malamai manya da tijawa, amma su ma sai an zaɓa. Kun sani sarai da halin Allah Nijeriya yake.
Kwarai kuwa.
A cikin su ma sai an diba an zaɓi na kirki. Kuma inda ba a samu malami ko sarki ba, a samu lattijo dai na gari wanda mutane suke saurare.
Kwarai kuwa.
To wannan aka ɗora musu yauni, ana iya cimma wanga matsala, ana iya ciwo kanta.
Gurin, Insha Allah. Insha Allah. To madalla.
Kuma noman nan gaskiya a riƙe shi.
A riƙe shi. Masha Allah. Mai martaba.
To, abin da mu za mu haɗe shine ita wanga abu da ake yi, abin da kamata mutane su sani, ita ONAHA tana ƙarƙashin Ministère de l'Agriculture. Riz du Niger da OPVN suna ƙarƙashin Ministre in Commerce. Sai kasance ministre na yanzu tsohon DG in Riz du Niger ne, ya san duk matsalar da ake ciki. To mu shawar da muke badawa, wadda kullum kuma muna bisa kai gare ta, OPVN kuɗin nan da ake bata na ta sai masara, ta sai shinkafa, ta sai hatsi, ta sa cikin magazin, da ta aika waje, kamar kahin sojoji, kahin CNSP ta zo, ai duk kuɗin da ake samu akwai mutum guda wanda ɗan Burkina ne, wanda mahi yawanci duk kuɗin na OPVN shi ke ba Nijar abinci. Ya zama hamshakin mai kuɗi. Ai wannan a hidda kuɗi a kai su ƙasar waje babu walakanci.
Shi can shi ka noma, mu sai gare
shi. Shi ke sai masarar Bobo Dioulasso, shi ke ba mutanen mu kuɗi, an kaso mu kuɗi su sai haci tun yana da arha, shi sai shinkawa ya aje. To shi ne muke so OPVN dai ta gwamnati ce, Riz du Niger ta gwamnati ce, ONAHA ta gwamnati ce. Kai DG na ONAHA, na Riz du Niger, na OPVN, in an baka kuɗi, ka ɗauki kuɗin ka nemi Riz du Niger. Kai kayan a fara noma ga kuɗi na baku, su kuma kuɗin sai su zuba ma nan ONAHA a sai yadda za a yi da manoma, don ya kasance noma bai yi sai da kuɗi. Ka gane ko? To sai ya kasance yadda DG na ONAHA ya hode shi, babu zancen kuɗi ko kamuna tsaba. Mu kai ma Ona, mu kai ma Riz du Niger, ni Niger ta surfa ta kai ma OPVN. Kaga kuɗin sun tsaya gida, kuma duk wa'an ma'aikatan ne na gwamnati suna ga aiki.
Kwarai kuwa.
Dukan suna ga aiki. To ya kamata mu da kanmu ga wagga tahiya mu bata goyon baya, mu maida al'amarin mu ga Allah, mu hidda son rai da bakin ciki da hassada, mu hidda keta da zamba ga zukatanmu. Kai mu menene ƙasar ga shugabannin ga an ce bin shugaba bin Allah. Haka Allah ya faɗi, da'a ga shugaba ibada ce. To abun nan da sun ka azamu mu bi wannan kai tsaye, to in Allah ya so ya yarda za mu tsira, za mu gudu tare kuma mu tsira a tare, ba tare da muna tahiya ba ana tsambare, ana yi ma juna zamba, kowa na fata wani ya kumya, kowa na fata wani ya kumya. Kuma ina ƙara gode ma waga gwamnati da ake cikinta, wadda shi mai girma mai daraja shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ke tahe da ita. Allah Ubangiji ya sa ƙare lahiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya raba mu da sheri na masu sheri. Allah ya gwada mu da ran da ƙasar ga ta fara hidda abinci ƙasar waje, saboda ba noman ba, a fara transformation kuma sai important. Mais ba transformation ba na wa'ansu da ke cewa ai su sai da groupement de femmes transformatrices, ba irin wa'anda masu yawo da TDR suna samun kuɗi, sun samu financement, rabi a sai make up, rabi a sai atamfa, rabi a foyandi. Wanda ke da aƙida noma da sana'a da wani abu, in baka da gurin shi, kai komi ne ne Allah ya ce da niyya yake aiki. To ga komi in ka san baka da conviction ɗin abun ka kama yi saboda issue za ka yi. Son abu shi ke sa ka kai. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To madalla, directeur, magana ƙarshe.
Ni magana ta ta ƙare ce ita ce fata na wanga guri wanga, tunda amana da ba wuya gare ta haka a banza ma aka dora ma Allah, fata kake Allah ya raba ka da
Ya sa ka sauke lahiya.
Ka sauke lahiya. Wanga aiki da aba da president ya dora mun, gurin shi ne shi ganin ɗan Nijar kin shi ne a nashi lissafi ke kowa ya zamana yana da sana'ar yi, kana da abinci.
Dukkan wannan kewaye-kewayen da ake kewayawa, shinkafa ta Riz du Niger ta zauna a gunta na da jika 11 da rabi. Hal an kai wani lokaci wanda shinkafa a wani gu jika 22, jika 24 ake saida ta. Riz du Niger Mun kewa, mun yi ƙoƙarin da kuɗin ya zama na haka nan.
tana nan. Bai karu ba.
Gwamnati ta yi duk iyaka gwargwadon da dukkan mechanism kin da an zagi komi banda shinkafar Nijar jika 11 da rabi take a Riz du Niger. To kuma fata na ni a nawa, fata na na ƙare ce, Allah kai mu lokacin da za mu sai shinkafa jika 8.
Amin ya rabbi. Amin.
Kuma wallahi ka ji ta har rantsuwa kuka kasa ni a cikin abin da ku a yanayin wannan abin da nake gani.
Aikin yadda yake tafiya Za a cimma wannan guri To Allah ya gwada muna.
wannan ba a ribe treto. insha Allah. Insha Allah.
Allah ya gwada muna. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, muna kan hanyar samun cika gurin mu na kawo sauƙi na samun abinci wadatacce kuma a sauƙaƙe ga talakawan Nijar ko al'ummar Nijar gabaki ɗaya, bisa ga wannan fasaha ta musamman ta shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma duk ilahirin jami'an tsaro da kuma ma mambobin gwamnati da ke mara mishi baya a cikin wannan tahiya ta ceton ƙasar Nijar. Tsari shine na gudanar da ayyuka na babban gandari da ma na ƙarami a nan gaba, waɗanda za su taimakawa manoma, ilahirin manoma na Nijar, su tashi tsaye ga aikin noma saboda wadatar da ƙasar nan tamu da abinci. Idan aka samu wadataccen abinci, ciki ya ƙoshi, to lokacin da ake iya lissafin dukkanin sauran al'amuran rayuwa waɗanda za su kawo ci gaba a cikin ƙasa, a rayuwar 'yan ƙasa, tattalin arzikin ƙasa, ilimi ma da ake son a nema sai an ci an ƙoshi ake ilimi, ibada ma kanta sai an ci an ƙoshi. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma aka ce ga abinci ya zo, sallah a dakatar, a ci abinci sannan a tai a yi sallah. Kenan abinci yana da muhimmanci. Allah da kanshi ya ce ba mu halicci wani rai ba wanda ba zai ci abinci ba. Doran da ka gani to akwai abin da yake ci. Kenan abin da yake cin nan kuma dole sai ya same shi ya ci sannan ya ibada. Saboda haka mutane su mai da hankali ga noma, a samu abinci. In abincin nan ya wadace mu, to duk abin da ya saura na rayuwa za ka ga zai zo muna a sauƙaƙe. Wannan shine babban hangen da shugaban ƙasa ya yi a ƙarƙashin jagorancin majalisar ceton ƙasa domin wadatar da Nijar da abinci saboda a samu sauƙin rayuwa ga baki ɗaya. Kuma muna fatan wannan guri da darakta Bilali Gambobo ya yi na cewa nan gaba a samu shinkafa ta kwaɗo ma jika 8, Allah ya cika mu na wannan guri tare da ƙwazon ku ku talakawa, manoma da sauran duk 'yan Nijar gabaki ɗaya da za su kawo gudunmawa a game da wannan tahiya. Da fatan wannan kukan kurciya ne, ko kukan kurciya ne fa, wanda ya san cikon maganar ya sani. Allah maɗaukin sarki ya cika mana gurinmu. Anan muka kawo ƙarshen wannan muhawara ta yau, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda. Assalamu alaikum.